Yanzu daga ina kake?
Daga makaranta nake, ina da wani abu da ya wuce karatu ne?
Bayan ni?
Sai ke.
Yau. Kai. Allah ya sa dai a baku.
Amin.
Kuwa in tambaye ka. Me yasa umman ba ta son ka?
To, abin da ya sa umman ki ba ta so na dalili ɗaya ne, kuma ba ita kaɗai ba ce. Duk mutumin da ba yi da wani abu a rayuwa yanzu, ba yi da kuɗi, to dole a ƙi shi. Duk wani kullun zargi na duniya a ita ce ma maye, ɓarawo, waye, komai gaya maka za a yi. Domin me? Domin ni me na tara, ba ni da wani abu sai dai addini. Sai karantar da ƙawa'idi, Ishimawi, Izziya, Arsali, Baɗali, Sarmagandi, Ibn Majah, Ƙira'atul Musawwara, in koyar da Ƙur'ani shi na sa a gaba, shine kurum. Amma yanzu da an wayi gari ni kasurgumin wani mai kuɗi ne, ina da gidan mai kamar ƙwaya 1000 haka ko 200 ko 300, ina da abubuwa na kuɗi, ko me na ake aikata ba za a gani ba, yake dai ki ji ana barka da ina gaji alhaji madalla, duk abin da zan.
Na ga dai amma kana da soyayya ta ko?
Ina dai da soyayyar ma'aiki, dan duk mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba dai a ga bayansa ba sai dai ya ga bayan mutum ko waye shi.
Yanzu dai baka so na kenan?
Ina ƙaunar ki.
To amma na faɗa ka katse ni?
Ke ma kwanaki banda na zo na fahimtar da ke gaskiya, so nawa ina aikowa in ce a kira ki, sai ki ce min a ce bakya nan.
Kaga lokacin fa ai dai baka zo min da gyaɗa bane shi yasa.
Matsalar ki gyaɗa. To in dai gyaɗa ce zan ta kawo miki gyaɗa, amma ki hattara da maganin ta jika, maganin rana, maiƙo zaki maiƙo. Yawwa, gaya miki Maganin rana.
Me ta jika? Rana?
Eh, maiƙo.
Maiko ai baya ko.
To yanzu ki shiga ki je ki ɗauko min abin nan da yaka ce za ki bani hoton ki. Shine zai tabbatar min in tabbatar da kina so na, ina jira, je ki ɗauko min.
Da ai na ga tare muka ce za mu je dai.
Ai akwai wanda kika ce dai.
Wai kai malami ne.
Ke dai ki ɗauko min naki, ni ba zan je mu ɗau hoto da ke ba sai an ɗaura mana aure, saboda mutane rayuwa yanzu duk inda muka wuce da ke ba za a zaci alheri ba. Mu je garin ɗaukar hoto wani abin ije i shiga tsakani, kin gani mu je a yi saɓo ba ruwana, ki shiga ki ɗauko min yauwa.